Dabba tana jikin dabba hantsa ba sai an tatso. Yace wannan Tabarani ne ya ruwaito a cikin Ausat da Daraqutni. Kuma haka nan Abi Dauda ya fitar da wannan hadisin a cikin Marasil na Ikrimatu, cewar Ikrimatu ne mursalansa na Ikrimatu ne ya dangana abin ga manzo Allah, ba ca ya karɓa daga dan Abbas, dan Abbas ne ya ce annabi ya faɗa ba. Idan dan Abbas ya ce annabi ne ya faɗa, to wannan hadisi ne marfu'i. Idan kuma Ikrimatu ya ce annabi ya ce kaza, hadisi ne mauqufi. Idan kuma a shi Ikrimatu ne akan kansa ya faɗi magana, hadisi ne maqdu'i. Duk wannan ina yawan faɗa mana dan a gane hadisai. Akwai hadisi marfu'i wanda aka dangana ga annabi, hadisi mauqufi wanda ya tsaya kan sahabi, hadisi maqdu'i kuma wanda ya tsaya kan tabi'i. To shi ma wannan da Abu Dawud da ya fitar ya ce a wannan hadisin mursali ne, amma dai an fitar da shi dai kuma mauqufan, wanda yake mauqufi akan dan Abbas da isnadi ko mai ƙarfi. Bai haƙi ma ya rinjayar da wannan cewar hadisi ne mauqufi, cewar dai duk wayannan abubuwan da aka faɗa wato ciniki ne na garari. Ko da wayannan hadisan ba su inganta ba ma ka sa ma dai ba su inganta ba, wato ƙara ƙarfafa magana baya Ibn Hajar yake yi, saboda duk an kawo hadisai ingantattu a baya mun yi su, wanda yake duk manzo Allah ya hana cinikin garari. Ko faɗin manzo Allah da ya ce kar ai cinikin garari ya isa umumi ne, domin duk wayannan abubuwan cinikin garari ne. An si kifi a ruwa garari ne, ya iya guduwa, in dai ba kamar yadda ne bayani wancan satin ruwa ne keɓaɓɓe ba a cikin duro ko wani abu, wannan ai ba za ka ce masa ma ruwa ba. A cinikin kifi a kogi, kaga wannan ba zai yi ba saboda zai iya guduwa idan aka kamo shi. Ko kuma cinikin fata a jikin dabba, za a iya garin a fitar da ita duk ta lalace ma ba za ta yi ba, kaga duk cinikin garari ne. Ko cinikin nono a hantsa, ko kuma cinikin ɗan ice bai nuna ba, kamar yadda wancan satin ma Alim Suwawa ya tambaya akan tumatir, wannan na tambaya za a iya yi. Eh, za a iya yi saboda shi ana iya ma amfani da shi na ɗanyensa, saboda haka bai shiga wannan ba, za a iya yi. Kuma saboda wannan dalilin ana iya amfani da shi a ɗanyensa. Akwai wanda ma su shi tumatir a ɗanyensa ma suke amfani da shi. Dama na ce maka zan tambayo, na tambaya kuma an ce za a iya wannan cinikin, masu siya su tafi a can, kuma sai in bayan sun siya sun tafi sannan ya nuna, za a iya yi wannan, bai shiga cikin cinikin garari ba. Haka nan an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga wato cinikin abin da yake cikin cikin dabba. Wato abin nan taguwa ce take da ciki, a yi cinikin ɗan cikin kafin ta haife shi, wannan cinikin garari ne. Ko kuma abin da yake cikin tsatsan raƙumi namiji wanda yake bayansa, ba a fitar ma da abin ba, ba a yanka an fitar abin da yake tsatsa ba a yi ciniki, to wannan shi ma cinikin garari ne. Domin duk za a iya zuwa a samu saɓanin haka. Ita ko kamar da nake yawan faɗa, shari'a la darara ne wala dirara, ba ta cutar shari'a, tana dubo kar a cuci mai siya, kar a cuci mai siyarwa. Eh, Bazzar ne rawaito hadisin shi ma da isnadi mai rauni, amma duk na gaya mana hikimar a baya, duk an faɗi hadisan, wannan kusan ƙarfafa waccan magana ne. Hadisi na ƙarshe da muka yi a wancan zaman namu shine hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara da gare shi, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zobewa musulmi cinikinsa, ma'ana sun yi ciniki da musulmi, musulmin nan ya ga wannan cinikin shi yanzu baya buƙatar sai ya dawo, ya ce na yadda dama da kuɗinka, to ya ce shi ma Allah zai zobe masa tuba-tubansa, shi ma Allah zai gafarta masa zunubansa. Shi ma na yi bayani daidai gwargwaro ga wancan zaman namu. Wannan hadisin Abi Dawuda ne rawaito da Ibn Majah, Ibn Hibban da Hakim sun ce hadisi ne ingantacce. To a nan muka tsaya karatun mu, mun gama wannan babin, za mu shiga karatu na yau. Malai ce babul khiyari. Wannan babi ne da aka yi shi akan zabi. A ciniki akwai abin da ake cewa khiyari, zabi. Shine in kun yi ciniki da mutum kai kana da zabi a cinikin nan, za mu ji zabin nan yaushe ne ake yi kuma ina ake yi. To malamai suke faɗan cewar shi wannan khiyarin wato iri biyu ne. Akwai khiyar ina da nau'i nau'i ne da yawa, amma shi malam a nan Ibn Hajar a wannan babin ya kawo irin khiyarin guda biyu wanda yake shi ya fi afkuwa a ciniki. Shine akwai khiyarin sharɗi da kuma khiyarul majalisi. Khiyarul majalisi shine a wajen kun yi ciniki kafin ku bar wurin kana da zaɓi, amma ku bar wurin shikenan ciniki yayi. Akwai kuma khiyarul shar'i, wato shi kuma wannan khiyarin kun yi cinikin amma da sharɗi kaza, to sharɗin nan da kuka sa ko bayan shekara ne to kuna kan wannan sharɗin. In shekara ta zo wannan sharɗin bai cika ba, wannan cinikin zai iya tashi. Shine zaɓi irin guda biyun nan. To shi wannan babun malai yayi shi akan khiyari. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar, fa in khayyara ahaduhuma al-akhar fatabaya ala dhalika faqad wajaba al-bay'u, wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a wa lam yatruk wahidun minhum al-bai'a faqad wajaba al-bay'u. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil muslimin. An Ibn Umar, an kabo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. Sayyidina Abdullahi dan Umar yana ciki ɗaya daga cikin sahabbai su bakwai ko wanda suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzon Allah. Ina yawan gaya mana su hadisai sahabbai guda bakwai su suka ruwaito hadisai ko sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith ala al-mukhtar khair mubar Ko Abi Hurairata, Anasun, Sa'adun, Jabirun, Siddiqatun, kaza ibn Abbasin wa Ibn Umar, su bakwai kenan. O Abdullahi dan Umar yana cikin mutum bakwai da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. Abdullahi dan Umar babban sahabi ne na manzo Allah, babban dan Sayyidina Umar kuma. Shi sahabi mahaifinsa sahabi babba, ba ma sahabi ba, yana ɗaya daga cikin amirul mu'minina, shine na biyu a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sayyidina Abubakar sai mahaifinsa sayyidina Umaru. To shi ya haifi Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar Allah ya kare da gare shi ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce idza tabaya ar-rajulani, idan mutum biyu suka yi cinikekeniya, ka siya na siyan maka, fa kullu wahidin minhuma bil khiyari, ya ce kowane ɗaya daga cikin biyun nan yana da zaɓi. Malam ya tafarraka, mutukar ba su rabu a wannan wurin ba, wa kana jami'an, sun kasance suna wurin. Kai da ka siya, mutukar ba ku ba wurin ba, kana da zaɓi ka zaka ce kai gaskiya cinikin nan na fasa siyan abin nan, ko kuma shi da ya siyan maka yana da zaɓi, mutukar ba ku rabu ba ya ce na fasa sai maka da wannan abin. Duk kuna da zaɓi a cikin wannan mutukar dai ba ku rabu ba. Aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar, ko kuma ɗayan su ya ba wa ɗaya zaɓi. Fa in khayyara ahaduhum al-akhara, idan ɗayan su ya ba ɗaya zaɓi, fata baya a suka ciniki a bisa wannan zaɓin, ala zalika a bisa wannan faqar wajabal bai'u, to shi ma cinikin ya wajaba, dole a zartar da shi. Fa in tafarraqa, idan suka rabu, ba'da an tabaya, a bayan sun yi wannan cinikin, walan yutruku wahidun minhum al-bai'a, ɗaya da cikin su bai bar cinikin ba kuma suka rabu, wannan ya tafi wannan ya tafi, faqad wajabal bai'u, shi ma cinikin ya zama wajibi. Ba dama wani ya zo ce dole a damar da kuɗinsa, wannan ba shi da zaɓi, sai dai ka bar wancan na kai ne ka ga dama ka tausaya masa, ka ga wannan cinikin ka bar ya bar shi, shi ya fi masa maslaha ka bashi, to wannan kai ma Allah zai gafarta maka. Amma ya zo ya ce dole a damar da kuɗinsa, wannan ba zai yiwu ba. In muka duba a wannan hadisin, malam ya gaya mana wayancan zaɓin da na faɗa iri biyu a cikin wannan hadisin. Akwai khiyarul sharɗi, akwai khiyarul majlisi. Khiyarul sharɗi shine da yake cewa in khayyara ahaduhum al-akhar, kaga wannan in ɗaya ba ɗaya zaɓi, kaga an sa sharɗi kenan ya bashi zaɓi, ayi wani zaɓi akan sharɗi. Ko kuma wanda ya ce kuma bayan fata baya a ala zalika faqad wajabal bai'u, ya ce walan yatafarraqa wa kana jami'an, shi kuma ya nuna khiyarul majlisi. Mutukar suna wajen a tare kuma ɗayan bai wata magana ba, to cinikin ya zama wajibi. Har shi za suke kawo malaman tarihi suke cewa shi Abdullahi dan Umar har ya kasance idan ya si abu a wajen wani a kasuwa, sun gama ciniki, ka siya na sai ma ya bashi kuɗi, saboda kar ma mai abin ya zawo ya ce bai siyar ba, sai ya maza ya bar shagon, sai ya fita, ya dan fita, ko da bashi da buƙata ya bar wurin ya je ya dawo. Saboda in ya riga ya bar wurin, annabi ya ce in dai ya bar wurin ciniki ya wajaba. Amma in bai bar wurin ba, ko duk da da za a yi bai bar wurin ba, mutumin nan ya zo ce na fasa cinikin nan, dole ya ja masa da abinsa. Wannan ko kana so ko baka so, amma in ka riga ɗaya ya bar wurin, to shikenan ba zaɓi. Yawwa, in ba a bar wurin ba ne shine da zaɓi. Abinda hadisin yake nuna mana kenan, akwai zaɓi a ciniki. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-ba'i'u wal mubta'u bil khiyari hatta yatafarraqa illa an yakuna sabaqata khiyarin wala yahillu lahu an yufariqahu khashyata an yastaqilahu. Rawahu al-khamsatu illa Ibn Majah wa rawahu ad-Daraqutni wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa fi riwayatin hatta yatafarraqa an makanihima. Wa an Amr bin Shu'aib, an kaba daga Amr bin Shu'aib, an abi, ya kaba daga babansa Abdullahi, an jaddi, ya kaba daga mahaifin baban nasa shine Amr bin al-Asi, domin shi Shu'aibu bin Abdullahi bin Amr bin al-Asi ne. Yawa, radiyallahu anhu ma Allah kare da gare su, annan nabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce al-ba'i'u mai siyan abu wal mai siyar da abu wal mubta'u da mai siye bil khiyari, suna cikin zabi hatta ya tafarraqa, har sai sun rabu daga wannan wurin. Suna cikin zabi har sai sun rabu, mutukar ba su rabu ba to suna cikin zaɓin su, wanda yake ɗaya zai iya cewa na tashi cinikin kuma ya tashi. Illa an takuna safaqata khiyarin, sai dai in ta zama ciniki ne na zaɓi, ma'ana ko da ba su rabun ba, in dai ciniki ne na zaɓi to wannan cinikin ya zarce ko ba su rabu ba. Misali kamar ya ce na siyi wannan abun 10,000, na siyan maka 10,000, ya ce amma da sharaɗin cewar gobe, in gobe ta yi zan yi tunani zuwa gobe, in goben ta yi ba wani abu da ya zo min, ina jiran wani abu, in bai zo ba zuwa gobe zan biya wannan kuɗin. Ko kuma in gobe ta yi, ci mai kayan ce zuwa gobe na siyan maka, amma zuwa gobe ina tunanin wani abu, na baka zaɓi zuwa gobe, amma in gobe ta yi da safe ba wani abu to ciniki ya tabbata. In kuwa wannan abin yayi to za a dace cinikin. Kun yi wannan sharaɗin to shikenan, ko da bai bar wurin ba wannan cinikin ya tabbata, sai goben nan za a yi wannan. Yau abin da wannan yake nuna kenan, kaga yana da bambanci da wancan.
Ko da bai bar wurin ba, wannan cinikin ya tabbata. Abinda wannan cinikin yake nunawa kenan. Illa an takuna sabaqata yarin, shine sai ne ciniki ne na zabi. Wala yuhillu lahu, sai ce to shi bai halatta gare shi ba wanda ya si abin an yi fariqahu, ya maza maza ya rabu da mai kayan nan, khashiyata an yastaqilahu, tsoran kai ya zobe masa wannan cinikin. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito, illa Ibn Majah, banda Ibn Majah. Rawahu Daruqutni, Daruqutni shi ya ce ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Khuzaimah da Ibn Khuzaimah, wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud. Wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma, hatta ya tafarraqa an makanihima, can da ya ce al-ba'i wal mubta'u bil khiyari hatta ya tafarraqa. To akwai ruwa da ya ce hatta ya tafarraqa an makanihima, har su bar inda suke. Haka yasa mu kuma go to shi hatta ya tafarraqa an makanihima. Wannan kuma wani dai mamakin ko wani ya tunanin cewar kamar yanzu na faɗa, malaman tarihi suna kawo cewa Abdullahi bin Umar da ayin ciniki kan ƙoƙari ya maza ya bar wurin dan kar cinikin ya tashi. Nan kuma gashi Annabi ya ce wala yuhillu lahu an yufariqahu, bai halatta gare shi ya bar shi ba, khashiyata an yastaqilahu, dan tsoron kai ya zo bai masa wannan cinikin. Shi kuma wannan daban ne da wancan irin wanda Abdullahi dan Umar yake. Malamai suke ce abin da ake nufi a nan, abin da manzo Allah yake nufi da wannan shine kun zo kuna ciniki da mutum, za ku ciniki, na sai maka da wani abin, ya ce na siya, ya ce amma yana tunanin ya ce kai ai kuwa ban cika buƙatar wannan abin ba, amma dai bari in gani in siya, yana dan tunani. To kaga wannan ai kai kanka ka san abin yana kokonto, yana kai kawo. To kar kana ba shi kana karɓa, kai maza ka bar wurin dan ka faɗar da cinikin. To shine wannan abin da wannan yake nufi. Ba irin wancan na Abdullahi dan Umar wanda kawai na siya, na siyan maka, ba ni kuɗi shikenan mun gama. To shi wannan na irin Abdullahi dan Umar kenan, wannan nan ka bar wurin yayi daidai saboda wancan cinikin ya tabbata, saboda in baka bar wurin ba zai iya tashin cinikin. Amma ba inda kaga daman yana dan kai kawo, yana tunanin ya siya ko kai ya siya ba, wannan ka bari ya samu kwanciyar hankali. Yawwa, shine abin da bambancin wannan da wancan kenan. Kaga shi ma wannan ya nuna cewa hatta ya tafarraqa an makanihima, har sai sun bar inda suke da jukkunan su, ba wai da ra'ayin su kawai ba. Domin malamai sun yi saɓani cewar hatta ya tafarraqa nan, wasu suna ganin a ko da ba su bar jikin su ba suka rabu, cewar na siya, na siyan maka, to mun gama, ko da bai bar wurin ba ya dan juya ma, ko aka yana wurin aka jujjuya, to wannan ciniki ya tabbata. Suka ce a'a, ai sai ya bar wurin da jikinsa. To wannan ruwa ita ta ƙarfafa wa'ancan malaman da cewar sai ya bar wurin da jikinsa, saboda manzo Allah ya ce hatta ya tafarraqa an makanihima. Shi sa ya gutsuro wannan ruwayar Ibn Hajar, yana daga gwanin ta a hadisin manzo Allah, dan ka gane shi nan kaga ya gutsuro wata ƴar ruwaya, akwai fa'ida da take cikin wannan jumla da ya gutsuro dan ya baka a cikin wannan ƙarashin wani magana ne in kai baka sani ba. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma qala zakara rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu yukhda'u fil buyu'i faqala idza bay'ata faqul la khilabata, muttafaqun alaihi. An Ibn Umar, an kabo daga Abdullahi dan Umar dai Allah ya kara yadda a gare shi, qala Allah ya kara yadda a gare su da shi da Sayyidina Umar, qala ya ce zakara rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an wani mutum ya ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu cewar shi yukhda'u, ana yawan yaudararsa fil buyu'i a wajen ciniki. Din da zai je ya ciniki sai an ma'ana an doki kansa, ma'ana sai an dora masa wani kuɗi na banza akan yadda ake sai da wannan abin. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi idza bay'ata, to idan kai ciniki daga yau, duk wanda kuka yi ciniki da shi, da kun yi ciniki ka ce da shi to faqul, ka ce da shi la khilabata, babu fa yaudara, ba yaudara a cikin cinikin nan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi yake nunawa, wato shi wannan mutum, wannan kissa ce da ta afku wato akan wani mutum muayyani. Malamai sun yi saɓani a wajen sunan mutumin nan, wasu sun ce sunansa, wani ruwaya sun ce sunansa Hibban bin Miqdad, wani kuma sun ce Miqdad bin Hibban sunan mutumin kenan, mutumin Madina ne, sahabi ne. To amma shi ya zama nan aka ciniki da shi ba shi da dabara, ma'ana kamar ba shi da wayo. Wasu ma sun ce a hankalinsa akwai dan wani rauni, su kuma sun ce abin da ya faru wannan abin ya same shi wani abu ne ya taɓa faɗo masa aka. To da ya faɗo masa a kansa sai ya zamana ba shi da wayo, kamar dai yana da ɗan sokanci sokanci kaɗan. Mu ma mun san akwai irin wayannan mutanen. To duk sanda aka yi ciniki da shi, so sai an yaudare shi, an cuce shi a cinikin. To sai ya zo ya kawo ƙara wajen manzo Allah, sai manzo Allah ya bashi dabara ya ce to duk sanda kuka yi ciniki da mutum ka ce da shi la khilabata, babu yaudara a ciki, ma'ana kar a cuce ni a cikin wannan cinikin. Abin da yasa annabi ya gaya mana haka, saboda wannan ƙara ƙarfafa wa'ancan hadisai ne ba cewar a ciniki fa akwai zaɓi. Kaga tunda ya faɗa ya ce la khilabata, banda yaudara, to idan ya je ya bin sai daga baya aka gaya mar ai wannan abin da ka siye shi 10,000, matuƙar tsadarsa abin da ake sayar da shi 7,000 ne, to zai iya dawowa ya ce da mutumin na yi dama na ce la khilabata, saboda ka adamar da kuɗin sa. To abin da wannan yake nufi kenan. To malamai sun yi saɓani, suka ce to wannan da manzo Allah ya gaya masa haka, to duk mutumin da ya ciniki ma ya ce la khilabata zai iya dawo da wannan cinikin?
Imam Abu Hanifa ya tafi akan eh kowa ma zai iya tunda Annabi yayi wannan. Amma da Imam Malik da Imam Ahmad da Imam Shafi suka ce a ba kowa zai iya wannan ba, saboda ba Allah ai ba kowa yayi wa ba, wani mutum yayi wanda yake da larura. Suka ce wanda duk yake da larura to shine zai iya wannan, wanda yake ba shi da wayo a neman dabara a cuce shi a ciniki, to shine in ya cinikin kuma wannan ya bayyana ana cutar tasa, to duk sanda ya ciniki shi ma sai ya ce la khilabata. Idan bai ce la khilabatan nan ba shi ma to babu wannan ba zai iya dawowa ya mai da wannan ba, sai ya faɗi wannan kalmar da annabi ya ga masa. Wayannan mushahidan guda uku sun tafi akan cewar sai mutumin da yake da irin wannan larura. To su ma ɗin da suka tafi akan wanda yake da larura an sa ƙara samun wani saɓanin. To yaya cutar, wani irin miƙdari cutar za ta kai ya iya dawo da wannan abu? Haka malamai komai sai sun kwakulo da kawai an ɗora ma wani abu ma ko mun kankantarsa. To mu a wajen Imam Malik sai ya ce a ba da shi Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka ce ko ma me aka ɗora mar in dai an doki kansa ba haka ake sayarwa ba, zai iya dawowa ya ce ai dama na ce la khilafata a dama da abinsa. Mu ko Imam Malik ya ce a'a, misali abin da kuɗin da aka ɗan ɗorawa akai ɗin aka doki hancinsa, kamar yanzu a wannan zamanin ko yaran irin wannan lokacin a ce an doki hancin mutum, ko da ke yanzu an daina faɗan wannan ma, sai a ce akwai wani abu da na je yan zamani yanzu suna faɗa, na ni ban riƙe kalmar ba, suna cewa na hau kan wani ko na doki kansa ko na irin da yawa na kalmar. To Imam Malik sai ya ce sai an duba an ga abin da aka ɗora mar ɗin nan ya kai sulusin kuɗin wannan sul'ar, to shine zai iya dawo da ita. Misali a ce ga abu ana sai da shi a kasuwa 10,000, 10,000 nan har da riba da komai. Misali inda ake zuwa a so abin bai fi 8,000 ba ko 9,000, amma ana sai da shi 10,000, an ci riba an komai a 10,000 nan. To shi wannan sai aka zo bayan 10,000 da aka sayan mar an ci riba an komai, aka ɗora masa kuma 3,000, domin shine sulusin kuɗin abar. To wannan shine yana da iko ya da shi, kamar yadda mujahidai suke zaɓa ne, wanda yake saɓanin nan nasu ga kowanne da hujja ake yi da hadisan manzo Allah suke yi. Wallahu ta'ala alamu. Mun zo ƙarshen babun, sai sati mai zuwa kuma za mu ci gaba da karatu insha Allah. Amin. Za mu maimaita. Malai ce babul khiyari, babun zabi. Wa an ibn Umara, an kaba da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kaba daga manzo Allah kala ya ce idza tabaya ar-rajulani, idan mutum biyu suka yi ciniki, fa kullu wahidin minhum bil khiyari, kowanne yana da zabi a tsakaninsu, malam ya tafarraqa wa kana jami'an, mutukar ba su rabu ba kuma sun kasance suna tare a waje ɗaya tare. Aw yukhayyiru ahaduhum al-akhara, ko kuma ɗaya ba ɗaya zabi. Fa in khayyara ahaduhum al-akhara, idan ɗaya ba ɗaya zabi, fata baya a suke ciniki akan haka, ya yadda da wannan zabin, domin sai ɗayan fa ya yadda. Mu gane yan uwa, aka cinikin cewar ɗayan ya baka zabi, ya baka kai zabi cewar to ni ba cinikin nan amma da sharadin kaza, to shine kake da zabi, amma sai ka yarda da sharadin. In baka yarda da sharadin ba, ba zancen cinikin ma ba za a yi shi ba, balantana ma a ce ya tabbata. Fata baya a suka ciniki ala zalika, a bisa wannan fakar wajabal bai'u, to cinikin ya halatta, wato cinikin ya wajaba, bai halatta wani kuma daga cikin su ko mai siye ko mai siyarwa ɗaya ya dawo ya ce a tashi wannan cinikin ba, wannan bai halatta ba. Fa in tafarraqa, idan suka rabu ba da an tabaya a bayan sun yi wannan cinikin, walam yatruku wahidun minhum al bai'a, ɗaya daga cikin su bai bar cinikin ba, an riga an yi, faqad wajabal bai'u, to wannan cinikin ya zama wajibi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin, wal lafzi lil muslimin, amma lafazin da aka kawo wannan na Muslim ne. Wa an Amr bin Shu'aib, an kaba daga Amr bin Shu'aib, Allah ya kare da a gare shi, an abihi, ya kaba daga babansa, an jaddihi, shi kuma baban nasa ya kaba daga kakan Amr bin Shu'aib din radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da a gare su, annan nabiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, albai'u, mai sai da wato kayansa, wal mubta'u, da mai siya, bil khiyari, suna zabi, hatta ya tafarraqa, har sai sun rabu, illa an takuna safaqat khiyarin, sai da in ciniki ne na wato ba da zabi, wala yahillu lahu an yufariqahu, to irin wannan cinikin ne bai halatta ya maza maza ya rabu da shi ba, khashiyata an yastaqilahu, don tsoron kai ya zobe wannan cinikin. Rawahu al-khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, illa Ibn Majah, banda Ibn Majah. Wa rawahu Daraqutni wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud. Daraqutni da Ibn Khuzaimah da Ibn al-Jarud duk sun rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, akwai ruwayar da ta zo hatta ya tafarraqa an makanihima, al-ba'i'u wal mubta'u bil khiyari hatta ya tafarraqa an makanihima, da mai siyarwa da mai siye suna da zabi har sai sun rabu da wurin nan nasu. Idan suka rabu da wannan wurin nasu, to ba zancen kuma wani wato zabi ba, wanda ba ɗaya ba zai dawo ya ce ya tashi wannan cinikin ba, cinikin ya wajaba ya zarce. Wa an ibn Umara, an kaɓa daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare su, kala ya ce zakara rajulun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu yukhda'u, wani mutum ya ambata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewar shi fa ana yawan yaudararsa fil biyu'i, a wajen ciniki. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi, idza bayata, to idan kai ciniki, fa qul, kace la khilabata, babu yaudara.
Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaqi a wannan hadisi. Ma'ana in kace la khilabatan nan kuma ka je ka tarar an zalunce ka, to zaka iya maida wannan cinikin a da maka da kuɗin ka. Wannan mutumin malamai masu tarihi suke faɗa cewa wannan sahabin ya daɗe a duniya, ya wajen shekara 130, ya har sai da yake zamanin sai na Usmanu, sannan yau fati har zuwa zamanin sai na Usmanu an san shi da wannan sharadin, in yayi ciniki aka yi masa irin wannan yana dawowa da cinikin kuma abu a da masa da kuɗin sa. Wallahu ta'ala alam.